Bambance-bambance dai akan ciwon kai akwai adadi iya 300, amma dai wanda suka fi yawa, wanda muka fi gani, to akwai migraine, wanda yawanci gefe ɗaya ne kai na sarawa. Sannan akwai tension, kamar an ɗaura kan gaba ɗaya yayi ƙam. To sannan kuma akwai cluster headache, wanda ta gaban ido kamar ana caka wuƙa, kuma ido yakan yi ja, yayi ƙarami, yana ruwa. Masu yi suna ji kaman za su yi hauka ma saboda zafin shi. To kuma akwai ciwon kai wanda yana zuwa saboda matsalan ido ne, akwai wanda yana zuwa saboda hawan jini, akwai wanda yana zuwa watakila mutum yana da infection ne ya kamu da, so zai zo da ciwon kai. Ko kuma a wani lokacin akwai wanda yana zuwa saboda akwai abu a cikin ƙwaƙwalwa wanda muke kira brain tumor. Ni dai shawaran da zan ba mutane game da ciwon kai shine, idan kawai kana zaune kwatsam ka samu ciwon kai kamar an buga ma kai, ko ka fita hayyacinka, ko amai ya ƙi ya tsaya ga ciwon kai, to ya kamata a hanzarta a je asibiti. To idan kuma kullum kana cikin ciwon kai akan kai ta shan paracetamol, ya kamata ka zo a duba lafiyan jikinka a gane ainihin menene yake jawo ciwon kan nan.